الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Ighathatul Lahfan fi Masa'id Shaitan, za mu tashi yau darasi na shida. Littafin Ighathatul Lahfan na babban malami ne Alhafiz Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahma. Muna gabatar da karatu wannan masallaci na Abdullah bin Abi Zaid a nan Kuntau a birnin Kano. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna karatu ne albabu as-sadis, a cikin babi na shida, inda malam yake cewa annahu la sa'adata lil qalbi wala ladhata wala na'ima wala salaha illa bi an yakuna ilahuhu wa fatiruhu wahdahu huwa ma'buduhu wa ghayatu matlubihi wa ahabbu ilayhi min kulli ma siwa. Wannan shine babin da muke karatu a ciki, inda malam yake cewa babin da yake bayani cewa la sa'adata lil qalbi, annahu la sa'adata lil qalbi, zuciya ba za ta samu sa'ada ba, shine jin daɗi, wala lazzata wala na'ima, zuciya ba za ta samu lazza da na'im, wato ni'ima ta wato ruhi ba, ta rayuwa ba, wala salaha, ba za ta samu nagarta da ingantuwa ba, illa bi an yakuna ilahu, sai in ya kasance ilahuhu, abin bauta na wannan, wa fatiruhu wahdahu, wanda yake mahalicin wannan rai, wahdahu shi kadai, huwa ma'buduhu, shine abin bautarsa shi kadai, wa ghayatu matlubihi, shine gaya wato na abin da yake nema, shine makura abin da yake nema, wa ahabbu ilaihi min kulli ma siwahu, sai ya zamo abin bautarsa shine Allah, mahaliccinsa shine wanda ifi soyuwa ga wannan rai fiye da komai. To in ya samu wannan, to shine rayuwa za ta yi daɗi, a samu wato ni'ima ta ruhi kai har ma ta jiki a wannan rayuwar duniya. To malam ya kawo fuskoki da wato yake tabbatar da wannan. Mun tsaya inda malam yake cewa alwajhu as-sadis, fuska ta shida, wanda ke tabbatar da abin da malam ya kulla babi a kai. Yace anna ta'alluqa al-abdi bima siwallahi ta'ala madarratun alaihi. Mu sani cewa anna ta'alluqa al-abdi, bawa ya rataya, bima siwallah, da abin da yake koma bayan Allah ta'ala, madarratun alaihi, akwai cutarwa gare shi. Bawa ya riki wani ba Allah ba, ya rataye zuciyar shi ga wani ba Allah ba, madarratun alaihi, zai cutar da kansa da yin hakan. Yin hakan cutarwa ne ga bawa. Me dalili? Yace idza akhadha minhu fawqa al-qadri zaidi ala hajati. Duk abin da ɗan adam yake so a duniya, abin da yake ganin kamar shine abin jin daɗi, idza akhadha minhu fawqa al-qadri zaidi, idan ya riƙe abin fiye da bukatarsa, ghairu musta'inan bihi ala ta'atillah, ba tare da ya riƙi wannan abin ya zamo tsani, wasila zuwa gabin Allah ba, fa idza nala min at-ta'ami wash-sharabi wan-nikahi wal-libasi fawqa hajatihi darrahu dhalik. Duk abin da ake so a duniya wanda ake cewa ana jin daɗi a cikinsa, idan bawa ya riƙi wannan abin ba da nufin neman yardar Allah ba, ba da nufin ya zamo abin tsani ne zuwa ga neman yardar Allah ba, to wannan zai cutar da shi ne. Ya ce fa'iza nala min at, misali ana cin abinci a ji daɗi. Idan mutum ya ci abinci, wa sharab, ko ya sha abin sha, wa nikah, ko ya aure, wal libas, ko ya nemi tufafi, fauka hajatihi, fiye da abin da yake da buƙata, darrahu zalika, wannan zai zamo sababi ne na cutarwa gare shi. Duk abin da ake so a duniya wanda ɗan adam yake buƙata, kamar abinci ko abin sha ko aure ko tufafi, da mutum zai nemi fiye da iya abin da yake da buƙata, to zai zamo mai cutarwa ne gare shi, ba mai amfani ba. Idan ya ci abinci mai daɗi wanda yake so fiye da bukatarsa, a madadin yi masa amfani zai cutar da shi ne. In ya sha abin sha, in ya aure, in ya sa tufafin da yake ba na bukatarsa ba fiye da buƙatar zai iya cutar da shi, ba zai zama mai amfani gare shi ba. Walau ahabba siwallah, haka nan da zai so wani Allah, ma ahabba, irin abin da yake so, ya so wani Allah matuƙar so, fala budda an yuslibahu wa yufariqa, za a waye gari wata rana ya rasa wannan abin so din, ya rasa wannan abin so, ma'ana ko dai shi ya mutu ko abin ko wannan da yake so ya mutu, ko kuma ya zamo bai samu abin da yake so ba. Fa in ahabbahu li ghairi llahi fala budda an tadurruhu mahabbatahu wa yu'adhaba bi mahbubihi. Duk abin da zai so in dai ba dan Allah ba ne, to ba makawa wannan sai ya zama cuta a gare shi, kuma wa yu'adhabu bi mahbubihi, abin ya zanto azaba gare shi a rayuwarsa, imma fi dunya wa imma fil akhirah, ko a rayuwar duniya ko a rayuwar lahira. Wato yana gaya maka cewa duk abin da mutum yake so da rayuwarsa, cewa shi ɗan adam ne, in dai babu Allah a ciki, to ƙarshe abin zai zamo akasi ne gare shi, a madadin yi masa amfani zai zama mai cutar da shi ne. Kenan duk abin da zaka yi, ko abin da ake ci, ko abin da ake sha, ko tufafi, duk abin da zaka yi a rayuwarka sai ka tuna Allah wajen cewa shin idan na yi wannan abin zai amfane ni tsakanina da Allah, zai zama mai amfani gare ni ko ba zai zama ba? Idan zai iya zama mai amfani gare shi, ma'ana yayi ne dan Allah, ba wai dan kawai son sha'awar zuciya ba, to wannan shine zai masa amfani. Amma idan ya cire Allah a ciki, ya maida abin kawai buƙatar sha'awa ne ba dan Allah ba, to ba zai amfane shi ba, zai zamo a madadin yi masa amfani ya zamo mai cutarwa a gare shi. Sai ya buga misali, ya ce kamar misali mutumin da zai so wani ba dan Allah ba, za a wayi gari ya rasa wannan wanda yake so din, za a cire ko za a ɗauke wanda yake so din. Shi yasa ya ce fa in ahabbahu li ghairi llahi fala budda an tadurruhu mahabbatahu, in ya so wannan ba dan Allah ba, to wannan soyayyar za ta cutar da shi ne. Wa yu'adhabu bi mahbubihi, a madadin ya samu jin daɗi a san wannan sai ya zama azaba zai samu a san wannan, ko dai imma fi dunya wa imma fil akhirah, ko ya zanto azaba gare shi a duniya ko azaba a lahira. Wal galibu, ya ce mafi yawa galibi, annahu yu'adhabu bihi fi daraini, idan wani ya riki wani ba dan Allah ba, ya so wani ba dan Allah ba, to zai samu azaba dangane da wannan soyayyar a duniya da lahira. Qala ta'ala, domin Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, waɗannan da suke wato taskance zinari da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita dan Allah, fa bashirhum bi'adabin alim, ay musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Ma'ana mutumin da yake son duniya da abin duniya, ya mai da wannan kadai shine yake so, ya taskance, baya bayar da hakkin Allah saboda ƙaunar zinari da azurfa, dukiyar take hannunsa, har ba zai iya bayar da hakkin Allah ba a wannan dukiya. Me ya sakamakon wannan? Shine Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da azaba mai radadi. Me yasa suka hana hakkin Allah a cikin wannan? San abin ne, so yake ya tara, ya tara, ya tara, ya tara ba iyaka, ba zai iya bayarwa ba. Alhali Allah ya ce ya cire wani abu ya bayar saboda Allah, sai ya kasa, san abin ya hana ya fitar ya bayar da hakkin Allah. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da dukiyar irin yadda Allah ya ce a ciyar. Sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da azaba mai radadi. Sai ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, a ranar alkiyama za a wato ƙona wannan dukiya, yuhma alaiha, a sanya ta a wutar jahannama, a narka ta fi nari jahannam, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a yi musu azaba da wannan dukiyar yadda za a mai da ita wato abin da za a riƙa wato yi musu lalas da shi a fuskokinsu da gefen jikinsu da kuma bayansu. Ma'ana kowane ɓangaren jiki za a riƙa yi musu lalas da shi, ana bayan an hura abin kenan an ƙona shi a wuta, ana liƙa musu a jiki, ana musu azaba da shi. Kuma ana cewa da su hadha ma kanastum li anfusikum, wannan ne kuka taskance dan kawunan ku a duniya, kun ki ku bayar da hakkin Allah. Fadhuqu ma kuntum Taknizuna, ku ɗanɗana azabar abin da kuka kasance kuna taskancewa. Me yasa ake taskance dukiya? Dan me? Dan ƙaunarta, dan san dukiyar. Shi yasa ba za a iya taɓa ta ba, ba za a iya bayar da hakkin Allah a cikinta ba. To kaga san abin ya gadar musu da me? Azaba a kiyama. San abin ya gadar musu da azaba a kiyama. Wannan kuma ba wai cewa babu azaba a duniya ba ne, a'a, wannan an ba mu labarin azabar gobe kiyama ne. San abin ya wato a madadin ya zamo ni'ima ya zamo me? Azaba, ya zamo azaba. Kuma ba kuma yasa haka ba sai dan san abin ba za su iya barin abin ba. Ƙaunar san abin ya shiga zuciyarsu. A ce ku ba da hakkin Allah ba za su iya bayarwa ba. To a ƙarshe ga sakamakon san abin a madadin ya zanto ni'ima ya zamo me? Azaba. Amma wannan an gaya mana azabar kiyama ne. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Kada wato tarin dukiyarsu da 'ya'yansu ya burge ka, kada ya baka sha'awa. Dan me? Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Innama ba komai ba ne dalilin da Allah ya ƙyale ya ba su wannan tarin dukiya da 'ya'ya, ba dan komai ba ne sai dan me? Innama ba dan komai Allah ya tara musu wannan ba sai dan kadai yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Allah yana so ya ɗanɗana musu azaba da wannan fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, rayukansu su fita daga jikinsu, ma'ana su mutu, wa hum kafiruna, alali suna kafirai. Wannan a duniya kenan. Waccan kuma kaga kowane an mana bayanin cewa waɗanda suke da dukiya santa ya shiga zuciyarsu har ba sa iya amfani da ita wajen bin Allah, to suna da azaba iri biyu a duniya da lahira. Tunda dai dukiyar bata zamo mai wacce za su amfani da ita yadda Allah yake so ba. Sai Allah ya ce ai musu albishir da azaba iri biyu. A lahira sun tara, sun tara, sun tara, za a ɗebo taskar baki ɗaya a sa a wutar jahannama a ƙona ta, sannan a riƙa yi musu lalas, ana yi musu azaba da ita. A duniya kuma sai aka ce za a yi musu azaba da ita a duniya. Kaga a nan sai aka ƙara da me? Amwaluhum wa auladuhum, dukiyarsu da 'ya'yansu. Wala auladuhum, kar ka yi sha'awa don suna tarin dukiya suna da 'ya'ya. Ai dukkan dukiyar da ba Allah a cikinta, dukkan 'ya'yan da ba a ɗora su hanyar Allah ba, azaba ce ga masu su a duniya. Mala ya ce wal azabu huna, azabar da ake nufi, innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya musu azaba da ita a duniya. Abin da ake nufi huwal alamu wal mashaqqatu wat ta'abu, shine radadi a zuciya, shine mashakka, kunci a cikin dukiyar da 'ya'yan, wata abu da gajiya. Za su yi ta tarawa, ba za su iya cin dukiyar su ji daɗi ba, ba za su iya yin wani abu su ji daɗi ba, sannan hankalinsu ba zai kwanta ba, sannan suna cikin wahala. Ga dukiyar amma kuma wahalar bata gushe ba gare su. Sai ce ka kauli sallallahu alaihi wasallama, abin da ake nufi da wannan kamar faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da ya ce as-safaru qita'atun min al-azab. Bulaguro, tafiya, wani yanki ne na azaba. Me yasa aka ce yankin azaba? Saboda wahalar da ke ciki da tashin hankali da rashin nutsuwa. Wataƙila idan ka tuna zamanin da za ka fi gane fassarar. Ana tafiya akan jaki ko akan raƙumi ko akan doki, ko ba haka ba? Sannan daga nan zuwa Zaria za a ratsa me duhuwar daji, ko ba haka ba? Kuma a lokacin ba irin yanzu ba ne, ko? Da yanzu abin hawa lokaci guda zai iya sai an yi kwanaki, ko ba haka ba? Wataƙila a ƙasa ma za a tafi a taka daga nan zuwa Zaria. Ya kake jin wahalar, ya fargabar? Ha, in ka je can ka biya buƙata, kuma fargaba ta biyu ta dawowa gida, yan fashi, dabbobi, za ka ratso daji. Saboda haka ba a tafiya sai da me? Sai da shirin yaƙi, ko ba haka ba? To mu ƙyale wancan zamanin, yanzu mu zo yanzu da ake tare hanya, yan ta'adda. Ya kake jin za ka yi tafiya? Za ka tafi Sokoto ko Zamfara ko Katsina, za ka bi wata hanyar, ya fargabar take? Ba za ka kwatanta ta ba.
Duk da cewa in ka tafin kuma kana tunanin dawowa, ba hankalinka ba zai kwanta ba. Wato akwai nau'i na damuwa a bulaguro, akwai nau'i na gajiya. To sai ce qit'atun min al'azab, yanki ne na azaba. Kenan abin da ake nufi da azaba wannan wahalar, wannan damuwar. To wannan ne malam yake cewa ka kauli wa ka kauli, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innal mayyita, manzon Allah ya ce mamaci yu'azzabu, ana yi masa azaba bi bukai ahli alaihi. Idan ƴan uwan mamacin suka dinka yi masa kuka, to shi kuma ana yi masa azaba a kabari. Yace ai abin da ake nufi ya ta'allamu wa ya tawajja'u, yana jin damuwa idan ana kuka. Ba wai azaba ake masa da wuta ko a'a, yana jin damuwa domin za a riƙa gaya masa. Allah zai umarci mala'ika ya riƙa bashi labari cewa kai kace ayi ma, an ce kaza, yanzu kai ne wane, ko ba haka ba? Suna cewa wa yanzu wane babu shi, shikenan ni ma na mutu kenan, ba zan rayu ba, yanzu shikenan na shiga masifa, na shiga bala'i. A ce to yanzu ashe kai ne kake ba su, kake kulawa da su kenan, kai kake musu. Kaga wannan iya wannan tambayar ai abin yana kabari, abin damuwa ce, ko ba haka ba? To wannan damuwar shine ma'anar wato da aka ce yu'azzabu bi bukai ahli alayhi, ay yata'allamu wa yatawajja, yana jin damuwa da abin da ake masa, shi yana kabari ana waje ana masa wannan. La li annahu yu'aqabu bi a'malihim, ba dan abin da suka aikata na laifi za a yi masa uquba, alhali ba shi ya umarce su ba, ba shi ake nufi ba. Yace wa hakaza, kamar haka ne, mani dunya kullu hammihi wa akbaru hammihi, duk mutumin da duniya ta zanto shine duk damuwarsa, shi dai ya samu duniya. Wa akbaru hammihi shine mafi girman hamminsa, kwaɗayinsa duniya, to haka zai kasance a cikinta, cikin damuwa, ko da ya same ta hankali ba zai kwanta ba. Saboda me? Idan ya nemi duniyar ta hanyar da Allah baya so, ta hanyar haram, to zai yi ta tara ta, Allah sai ya hana shi morar wannan dukiya din. Wannan ita ce azabar. Zai ci gaba da me? Wahalar tara ta, sannan yana jin raɗaɗi, yana da miliyan 100, in yi asarar miliyan 1 sai ya kasa bacci. Yana da miliyan 100, miliyan 1 zai asara, kai watakila 500,000, amma sai ka ji duk ya samu damuwa, ka ga fuskarsa ta canja. Wannan ai azaba ce. To miliyan 99 kai me za ka yi da shi? Amma duk da haka miliyan 1 sai ya tamar da hankali. Kaga wani ai masifa ce. To kai yanzu kana da naira 10,000, 1,000 ta faɗi, ai kamar dai ba dai can can ba, ko? 1,000 ta faɗi, 9,000 ka tana da ai. To shi miliyan 100 yake da shi, amma miliyan 1 hankalinsa ba zai kwanta ba. Idan kana 100,000 ba za ka so 10,000 ta zube ba, amma yana karuwa kuma damuwar tana karuwa. To kamar haka zakka take. Yanzu in kana da 10,000 aka ce ka ba da 1,000, sai ka cire ka bayar ba da sauƙi. In kana 100,000 aka ce ba 10,000, da ɗan nau'in sauƙi. In kana da miliyan 100 aka ce ba da miliyan 10, ba zai yiwu ba, da wahala, ba zai yiwu ba. Ta yi nauyi miliyan 10 a miliyan 100, amma fa miliyan 10, miliyan 90 fa yake da shi, ai da yawa 90, amma ba zai iya ba da 10 ba. Sabanin kai in 10,000 ce aka ce ba da ɗaya, ba za ka damu ba. To dukiyar na karuwa, santa damuwarta na karuwa. To shi yasa Allah ta'ala ya buga misali da cewa wannan azaba ce gare su wanda ya mai da duniya ita ce kadai abin da ke gabansa. Kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fil hadisi allazi rawahu Tirmizi, cikin hadisin da Imam Tirmizi ya rawaito wa ghairuhu da wasu malamai, min hadisi Anas, daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma'aikin Allah ya ce man kanatil akhiratu hamma, wanda lahira ita ce hamminsa damuwarsa, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, sai Allah ya sanya wadatarsa a zuciyarsa. Tunda in lahira ce damuwar, to dan an rasa duniyar ba za a samu damuwa sosai. Dama ai ba ita bace damuwar, waccan ce damuwar, ka a rasa can, to duniya sai ya zamo da sauƙi, sai ya zamo da sauƙi. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, sai Allah ya saka wadata a zuciyarsa. Wa jama'a lahu shamlahu, sai ya tattara masa al'amarinsa. Ma'ana ba zai riƙa waige-waige ba, a'a, hankalinsa yana waje ɗaya, domin target ɗinsa ita ce ina? Lahira. To sai ka ga damuwarsa can ne kawai, hankalinsa can inufa. Ya ce wa atatu dunya wa hiya raghima, kuma duniya dole ta zo masa a bisa tilas. Me ma'anar dole zuwa?
Abin da Allah ya rubuta masa ina zaune za ta zo, ko ba haka ba? Saboda haka shi ba yi da wata damuwa, ya san arzikinsa yana nan a rubuce. Ya san Bahaushe ya yi gaskiya ya ce duk bakin da Allah ya tsaga, Allah ya riga ya rubuta ko arzikinsa, ya yarda da wannan. Saboda haka duk inda ya je, duk abin da ya samu sai ya ce iya arzikina kenan. Yana da wata damuwa? Ba ya da damuwa. Duk abin da ya samu a yinin yau ya ce wannan rabona kenan. Dan da ya fi haka da an kama ba, wallahi ba za a hana shi ba. Ya ce iyakar abin da Allah ya rubuta masa, so yana da wata, ba da wata damuwa. Saboda haka duk abin da aka rubuta masa na arzikin duniya zai samu, dan wannan Allah ya rubuta, ba makawa sai ya same shi. Wa man kanat ad-dunya hammahu, amma wanda ya sanya duniya ita ce damuwarsa, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sanya talaucinsa tsakanin idanunsa. Ma'ana baya ga abin a gaban shi amma baya gamsuwa, su ƙari yake so, ƙari yake so, ƙari yake so. Saboda haka talaucin yana idansa, duk yayin da ya kalla sai ya ji bai gamsu ba, so ƙari yake so. Wa farraqa alaihi shamlahu, sai Allah ya raba masa sha'aninsa, ya daidaita masa al'amarinsa. Ma'ana ikama can, ikama can, ikama can, ikama can, aiko yana cikin wahala. Duk kasuwannin garin nan yana da shago a can, duk wani business yana da kamfani, yana da tifa tana ɗebo yashi, yana da gidan bulo, yana da abin nan gidan siminti, yana da gidan mai, yana to kai ai yawa hankalin ka ba shi ya kwanta. Eh, ana batun yanzu ana zuwa ɗaukan mai, matsalolin wannan fetur ɗaukan mai yana can, ana magana cewa ai za a samu oda ba ai kaza ba. A can a gida abin nan siminti ana cewa oda siminti gashi an samu matsala, abin nan tiba, abin nan tirela ta fata siminti, to wale zai ji. A nan kamfani gashi yana dole sai ya je ya leƙa, saboda kamfani ba a yi sai da sa ido. Hankalinsa yana tunani yaya ake aiki a kamfani. Shaguna yana tunani zai leƙa ya gani a kasuwar wani ya ake ciki, komai dai lafiya. To ta ina hankalinsa zai kwanta? Hankalinsa ba zai kwanta ba. Ko ba dan babu arzikin ba ne, yana da arzikin, amma Allah ta'ala ya sanya duniya shi kullun ƙari yake so, hankalinsa ba zai kwanta ba. Ya sanya Allah ya sanya wannan a zuciyarsa, saboda shi damuwarsa kawai ya ga cewa ya kai, yana da target, watakila kai, watakila ma so yake sai ya fi kowa. To wannan ita ce musibar. Walam ya'tihi dunya illa ma qaddara lahu. Duk wannan abin da kaga yayi lissafe lissafen nan, kuma wallahi ba zai samu wasu iya abin da Allah ya rubuta masa. Iya abin da aka rubuta shi zai zo. Duk wannan dabarun ba su suke tarawa ba, Allah ne yake tarawa. Wanda yake kasuwa ɗaya sai ya ga shi arzikin nashi yana nan abin nan, amma shi wanda ya raba hankalin kuma sai ga still dai arzikin ba yadda yake so ba. Dan me? Dan abin da Allah ya rubuta dai dole shi za a samu. Kenan fifita duniya akan lahira, ya zamo lahirar ko oho bai damu da ita ba. Da yawa irin waɗannan zaka tadda ibada su ba ta da yawa, ibada su ba ta da yawa. Zaka tadda wato yanayin ba da hakkin Allah a cikin dukiyoyin ya yi ƙaranci, saboda wani lokaci lissafin ma wahala yake yi. Da yawa zaka ji ana yi mana fatawa, Allah ya gafarta malam, wata uku wallahi lokacin zakata ya ban samu na fitar ba, saboda lissafin ya rikice. Ana tambaya can, na ce to ya za ka yi? Sai a rarraba lissafi. Yanzu wanda yake hannu a ba da sai a rubuce, wancan kuma ragowa daga baya a diddigi, ya za a yi to? Wallahi malam haka abin yake, saboda an kasa tantance wata uku wata shida lissafin bara ba iya tantancewa ba. Dole haka za a haƙura. Kaga batun a fitar da hakkin Allah ma, to a ƙarshe sai ka tadda rayuwar ina ta yi daɗi. Ha? Ba ta yi daɗi ba, akwai damuwa. Kuma wannan duk ba faɗa muke, duk mun sani, muna da labari yadda ake da damuwa saboda yanayin yau da gobe. Kaɗan in can ya taɓu, kana baka ga ƙarashe waccan damuwar ba, can ya taɓu, ba ƙarashe ba wancan ya taɓu. Rayuwar gaba ɗaya ta zamo hankalin baya cikin, ba a cikin nutsuwa saboda yanayin. Amma wai ba arzikin ba ne ba, a'a, shi wannan watakila yana da miliyan 1000, amma miliyan 1000 wallahi hankali ba zai kwanta ba. Wato gwargwadon ƙarin dukiyar, gwargwadon damuwarka a kanta, gwargwadon ƙoƙarin ka kiyaye ta ƙaru kar ta ragu. To haka al'amarin yake. To shi yasa ake so mutum kada ya mai da wani abu ya zamo shine hamminsa, damuwarsa, in ba Allah ba. Allah ya zamo shine a gaba, lahirarsa ita ce a gaba. Duk abin da zai biyo baya babu laifi, amma dai kada ya asarar wannan damar. So da dama mukan je umra ko aikin hajji, za ka ga irin waɗannan mutane kullum suna cikin damuwa, saboda yana da agent kullum yana masa waya, bukin ɗina kar ka manta fa, kwana 8 kawai zan yi, kar a yi min abin nan, yana ta nanatawa. Ana yin haka. Mu kuma ya sai dai in ka je so kake sati 2 a ƙara maka sati 2, saboda ka yi ibada, ka yi sallah a harami Makka da Madina. Shi kuma sai Allah ya gafarta malam, Alhaji ya ce wallahi ka san abin nan akwai abin nan, ana akwai matsaloli, akwai wallahi malam Alhaji ya haka, kuma muna tare da su fa a masallaci. Amma kwana 7 ne an gama za a koma, mu kuma so muke a ƙara mana sati 2. Amma su bukin ɗin nan kullum sai an tantance lalle fa kwana 8 za a yi, ɗaya ta zuwa ɗaya ta dawowa za a yi Madina kwana 2, Makka kwana 2, kaga kwana 4 nan kwana 2 nan 6 kenan, sai tafiya da dawowa a lissafe yake. Ka je Madina kwana 2, kwana biyun fa ba wai kwana 2 ɗaya da rabi ne, domin ɗaya rabin dare zaka abin nan ba zaka yi. Ka je Makka kai kwana 2, sai kai ta mamaki. Kuma ba dukiya kaɗan ake zuwa ba, amma akwai damuwa ne saboda akwai harkoki, ba za a iya zama a yi ibada ba, ba lokaci, ba lokaci. To wannan zai iya itikafi? Ina batun itikafi? To wannan ita ce masifar damuwar wa'annan abubuwan. Sai ka ga shine abin da malam yake cewa sai ya zamo masa azaba, babu daɗi a ciki, saboda to hankali bai kwanta ba. Kuma babbar matsala shine kada wani abu ya tabu, ko ya tabu to za a samu matsala, za a samu damuwa. Ana cikin wannan kuma wani wajen ya tabu, wani wajen, to kaga shine tashtit al'amur kenan, al'amari diya. To haka za a yi rayuwar. Wa min ablaq al'azab fi dunya, ya ce babu mafi girman azaba a duniya tashtitu shamli, fiye da a daidaita al'amarin mutum, wa tafarruq alqalb, zuciya ta daidaita, ta zamo ta rabu da yawa, tunanin ya karkasu. Wa kaunil faqri nusba ainai al'abd la yufariquhu, kuma ya zamo talauci yana tsakanin idanun bawa baya rabuwa da shi. Ba musibar da tafi wannan azaba a duniya. Ma'ana talauci ana nufin ya ƙi gamsuwa da abin da ke hannunsa, shine talauci. Walaula sakratu ushaqi dunya, kaji wannan magana mai ban sha'awa, ya ce ba dan maye, maye kusan maye ai in mutum ya sha sai ya fita hayyacinsa. Yace ba dan maye ba da ushaqu dunya, masu wato masu ishkin duniya, masu san duniya suke ciki ba, lastaghathu min hadha al'azab, wallahi da sun yi kururuwa sun nemi taimako a tsamar da su daga wannan azaba. Amma mayen duniya ya riga ya suna, wanda yake cikin maye yana jin radadi, ba hankalinsu baya jikin so, suna cikin azaba amma ba sa ji. Maye na duniya ya riga ya kaɗe hankalin, suna cikin musifa ba, amma wallahi ba sa ji, saboda ba sa cikin hayyacinsu. In ji malam ya ce walaula sakratu ushaqid duniya, ba dan maye ba da ya mamaye zuciyar masu san duniya, bi hubbiha, da santa ba, lastaghasu min hadha al'azab, da sun nemi ɗauki, da sun nemi agaji daga wannan azaba da suke ciki. Ala anna aktharahum, sai dai mafi yawan su, la yazalu yashku wa yasrukhu minhu, ba zai gushe ba, zaka ji duk inda ya zauna yana kokawa irin wannan damuwar. Ba haka ba ne? Sai kai ta mamaki, sai ka ce dan adam dai duk ɗaya ne. Ka duba malam shekara 700 ko fiye da haka baya, amma yana siffanta kamar da mu yake, mu ne dai haka muke, ko ba haka ba? Duk inda mutum ya zauna sai ya riƙa kokawa, amma kuma mayen ya riga ya ɗabe shi, ba zai iya fita daga cikin halin da yake ciki ba. Wannan ɗan adam kenan. Malai ce wa muhibbu dunya la yanfaku min salat, duk wanda ya sanya duniya a zuciyarsa ita kaɗai yake ƙauna, to baya rabuwa da abubuwa guda uku. Yace hammin lazimin, damuwa wacce take lazim tana tare da shi har abada, wa ta'abun da'imin, da wahala ta har abada madawwamiya, wa hasratin la tanqadi, da kuma nadama, shi tace hasra wacce ba ta karewa. Duk wanda ya sanya duniya a gaba ya ce ita ce kadai, to baya rabuwa da wannan abubuwa guda uku. Hammin lazimin, damuwa wacce take tattare da shi ba ta rabuwa da shi, wa ta'abin da'imin, da gajiya da'im madawwamiya, wa hasratin la tanqadi, da nadama wacce ba ta karewa. Wa zalika, dalilin wannan, anna muhibbaha, wanda yake ƙaunar duniya ya sanya ta a rai, la yanalu minha shay'an, Ba zai samu wani abu a duniyar ba, illa tamihat nafsuhu ila ma fawqa, face sai ransa yayi kwaɗayin fiye da wannan. In ya samu 10 to 100 yake so. In ya samu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kana libni adama wadiyani, da ɗan adam yana da wadiyani, shine wato wani kwari guda biyu, kwari ya ce min malin na dukiya, a ce wani ramuka ne, wani kwari cike suke da zinari da azurfa, labtaga lahuma salisan, da ba zai gamsu ba sai ya nemi na uku. Dan adam baya koshi. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, kuma ai dai haka muke ko? Duk yayin da kake samu so kake ka ƙara, duk yayin da kake samu so kake ka ƙara, haka ɗabi'ar take. Sai wanda ya yaƙi zuciyarsa da ƙana'a da gamsuwa da haƙuri. Amma in dai ka sakan mata linzami, to ita zuciya haka take, kullun son ƙari take, amma ba ta lissafin me zan yi da ƙarin, ba wannan ne bayanin ba, ƙarin dai izo, ƙarin dai izo, a yi ta tarawa. Yace wa qad masala Isa ibn Maryama alaihi salam muhibbat dunya. Annabi Isa alaihi salam an rawaito wata magana da yake misalta wanda yake son duniya, bisharibil bahri, da wanda yake shan ruwan teku, wanda yake shan ruwan teku. Ka san dai teku ai ruwa ne mai zartsi, mai kanwa. Kullama izdada shurban, yana ƙara sha, izdada atashan, yana ƙara kishi, domin baya kashe kishi, sai dai ma ya ƙara mar. Haka annabi Isa ya ce masoyin duniya to daidai yake da mai shan ruwan teku, yana ƙara sha yana ƙara kishi, kenan yana ƙara san abin. To haka yake. Wa ahlud duniya, ‘yan duniya ma abotanta, wa ushaquha, da masu ishkinta, masu ƙaunarta, a alamu bima yuqasunahu min al'azab. Malam ya ce su suka sani, je ka tambaye su irin azabar da suke ciki, su sun sani, in ji malam. In kana so ka sani, ka je ka tambaye su. A alamu bima yuqasuna min al'azab wa anwa'il alami, da dangogin raɗaɗi, fi talabiha, dangane da neman duniya. Akwai gajiya, akwai wahala. Yace in kana so je ka tambaye su, za su baka labari. Walamma kanat hiya akbaru hammi, yayin da duniya ta zanto ita ce mafi girman damuwa, hammi man la yu'minu bil akhirah, na wanda bai yadda da lahira ba. Kenan duk wanda ya mai da duniya akbar hammihi, kenan bai yadda da lahira ba kenan, domin baya mata tanadi. Shi duk damuwarsa iya nan ne, lahira fa ita a'a, ba a yi mata tanadi ba. Wala yarju liqa rabbih, sannan baya ƙaunar gamuwa da ubangijinsa, saboda ai bai yi shiri ba, bai yi tanadi ba. Kana azabuhu biha, sai zanto azabarsa da ita duniyar, bi hasabi hirsihi alaiha, gwargwadon yadda yake santa, gwargwadon azabar da zai ɗanɗana na ainihin masifar duniya din, wa shiddati shihadi fi talabiha, da matuƙar wahalar da yake wajen neman ta. Duk wanda ya zanto duniya ya sa a gaba, to ba lahira kuwa ba zai yiwu ya zanto yana son lahira ba, domin ba a haɗa biyun. Ko dai ka fifita lahira akan duniyarka, kenan aikinka na lahira sai ya fi na me duniyar, kana yi wa duniyar amma lahirar ita tafi, ko ba haka ba? Ko kuma ya zanto duniyar ka fi so, sai ya zanto himma ka ga duniyar ta fi yawa, lahira fa dole ya zanto ba za ka iya abin nan ba, ai ba a 50-50, ba zai yiwu ba. Saboda in dai lahirar kake so, dole duniyar zai zamo ba ita ce damuwarka ba matuƙa. In ko duniyar kake so, zamo lahirar ba ita kake wa himma ba wajen ainihin wato hidima. Wa kazalika, kamar haka ne ashiqu suwari, wanda yake ƙaunar wato asuwar. Asuwar yana nufin wato abin sha'awa, su ne mata kenan, shi abin da yake nufi kenan. In ya ce sura, yana nufin mai ƙaunar, mai bibiya, mai wanda yake bayi da abin da yake so sai sha'awa, shine suwar, wato hotuna, wato sura. Ba abin da yake sai kawai shi abin da yake so kawai sura, sha'awa. Duk inda ya ga sura ta yi masa, to hankalinsa nan yake. Yace idza huwa ma'shuquhu ala ghairi ta'atillah, idan ya nemi abin da yake so na sha'awa amma ba ta hanyar Allah ba, to zai zamo shi da wannan abin da yake sha'awa din, jumi'a bainahuma fin nari, sai a hada su a gidan wuta tare. Wa udhiba kullum minhuma bi sahibihi, kowane sai an yi wa dan uwansa azaba dangane da wato abin da suka aikata. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce al-akhillau, masoya, yawma izin, a ranar alkiyama, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, shashin su makiya shashi ne, illa almuttaqina, amma banda masu tsoron Allah. Duk wanda suka haɗu akan wata soyayya ba ta Allah ba, to a lahira abokan gaba ne.
Soyayyar da take amfani a lahira ita ce wacce aka yi ta saboda Allah. Al-akhillau yawma idhin, a ranar alkiyama masoya. Dan ka ce masoya, kowane irin masoya, ko mace kaso ko wani kaso saboda wani dalili, duk wanda kaso a duniya ba dan Allah ba, in kun haɗa a lahira gaba za ku yi. In dai san dan duniya ne, dan abin duniya kaso shi, to a lahira abokan gaba ne tsakaninka da shi. Sai ce illal muttaqina, sai kadai waɗanda suka yi soyayya saboda Allah, su ne za su gama a lahira su yi maraba da juna. Masoya saboda Allah su ne sun gama a lahira to sai ga suna maraba da juna. Amma aka san haka, duk wanda ka so ba dan Allah ba, to a lahira ba kai ba shi, abokan gaba ne. Wa akhbara subhanahu wata'ala, Allah ta'ala ya ba da labari annal ladhina tawaddu fi dunya ala shirki, waɗanda suka so suka yi soyayya a duniya akan shirkar da Allah, yakfuru ba'dhum bi ba'dhin yawm al-qiyamati, a ranar alkiyama shashin su zai kafirce wa shashi. Shine Allah ta'ala ya ce me da yake ba da labari, istabarra alladhina tubu min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba, sai ce me, wa taqatta'at bihimul asbab. Malai an rawaito daga Ibn Abbas ya ce al asbab ay al mawadda, wa taqatta'at bihim al asbab, ƙaunar da suke a duniya a lahira babu, ta rabe, shine taqatta'at bihim al asbab. Abin da ya hada su a duniya dama ba Allah ba ne, saboda haka a lahira shi yayi me, shi ya raba su. Saboda kowa yana la'antar kowa, gashi Qur'ani yana ta ba mu labari, kowa yana tsinewa kowa, kowa yana zargin kowa, kai ne ka sa kaza, kai ne ka sa kaza, kowa kuma yana cewa ba shi ba ne, kai dai ka ji da kanka. Ranar babu wani batun zargi. Saboda haka dukkan waɗanda suka yi soyayya ba dan Allah ba a lahira za su kafirce a juna. Wa yal'anu ba'dhum ba'dan, shashin su yana la'antar shashe. Wa ma'awahumun nar, kuma makomarsu inda za su haɗa wuta ne. Wa ma lahum min nasirina, babu, ba su da mataimaki wanda zai tsamar da su daga azabar Allah. Fal muhibbu, mala ya ce ku sani wannan ka'idar, ku kiyaye ta. Masoyi ma'a mahbubihi, yana tare da wanda yake so, dunyan wa ukhra, a duniya da lahira. Kuna tare a duniya ko? To haka za ku tashi a lahira. In soyayya ta alheri ce a duniya, to haka za ku tashi soyayya alheri a lahira. In kuma aka ce haka dai za ku tashi a lahira. Ba kana so ba? To ko Allah zai tashe ka da wanda kake so a lahira. Saboda haka duk wanda ga dama ka so, ka so shi wallahi. In za ka so Bob Marley ka so shi, za ku tashi da Bob Marley a gobe kiyama. Kana ta leƙa hoton shi a jikin adaidaita, to wallahi tare za ku tashi. Domin ai alamar ƙauna ce, ko ba haka ba? Masoyin wannan ne, to kaga gidansu ɗaya. Mai son abin nan ɗan ƙwallo tare za su tashi. Mai son wane ne wane ne, kai duk wanda kake so. Sharukan, ina Sharukan yake? Za su da Sharukan a gobe kiyama, tare za su tashi wallahi. Saboda me? Ka'ida ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda kake so haka za ku tashi tare ranar alkiyama. Saboda haka gwanda ka so wanda za a ce kun tashi gobe kiyama, ya zama ka samu me? Tsira, ka samu alheri. Sabanin wa'annan makiya Allah, makiya annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce tare za a tashe ku, kafirai, ko kuma wa'anda suke abin nan fasikai, fajirai, su ne kake son su. To wannan ita ce musibar da ake fuskanta, Allah ka tsare mu. Wal maqsudu, ma ce abin da ake nufi, anna man ahabba shay'an siwa Allah, duk wanda ya so wani abu ba Allah ba ta'ala maɗaukaki, faddararu hasilun lahu bi mahbubihi, lalle sai ya dandani azaba da cutarwa daga wannan da yake ƙauna, tunda ba dan Allah ba ne. Yace in wujida wa in fuqida, ko ya samu wanda yake ƙauna ko bai samu ba, tunda dai ba dan Allah ba ne, ko ya samu ko kar ya samu, tunda dai zuciyar tara ta da wancan, to ko shakka babu zai dandana azaba. Fa in faqadahu, in ya nemi abin ya rasa, to uzziba bi fawatihi, sai ya azabtu da rashin abin. Gashi yana gani yana so, amma kwalelansa, ka kwalelan nan kawai ta ishe shi musifa, ko ba haka ba? Zai ji raɗaɗi, zai ji ba daɗi, kai gashi yana so amma ina yayi mai nisa. Wannan kadai azaba ce, wannan kadai damuwa ce. To kaga wannan wani nau'i ne na azaba gare shi. Wa ta'allama ala qadri ta'alluqi qalbihi bihi, kuma azabar zai ji ta ne gwargwadon da zuciya ta so abin ƙwarai, ta rataye da wannan abin. Wa in wajadahu, in kuma ya samu abin da yake so, kana ma yahsulu lahu min al'alami Qabla husulihi, sai ya zamo kafin ya samu abin, hanyar da yake bi har ya kai ga abin, sai ya ji babu daɗi, ya ji raɗaɗi, ya ji azaba. Wa minan nakadi fi hali husul, sannan in ya samu abin kuma ya zanto ya samu azaba. Wa min alhasrati alaihi, sannan ya ji damuwa da takaici ba da fawati in ya rasa wannan abin, tunda duk ba dan Allah ba ne. Adha'afu adha'afi ma fi husulihi min al-lazzati, daɗin kawai iya samun abin ne, amma in ya rasa to azabar ninkin ba ninki ne fiye da daɗin da ya samu a yayin da ya samu wannan abin. Saboda haka kaga wannan wajehi yana nuna mana cewa rataye zuciya da wani Allah, san wani Allah da ta'allaka da shi, in ma dai duniyar baki ɗaya, in ma wani abin da yake cikinta, to a ƙarshe bawa hasara zai yi. In za ka so, ka so Allah, duk kuma abin da za ka so, ka so shi saboda wa? In kai wannan shine kawai hanyar tsira. Aka ce fa duk abin da za ka so ba, ko menene, ka so shi saboda Allah. Kar ka so shi kawai saboda buƙatar babu Allah a ce kawai duniyar kake so saboda wannan, to ba za ka ribaci abin ba, bal sai ya zamo maka azaba. Alwaju sabi, fuska ta bakwai, in ji malam, anna i'timad al-abdi ala al-makhluqi, bawa ya dogara da abin halitta, wa tawakkulahu alaihi, ya dogara da shi, yujibu lahu darar, yana haifa masa cuta, min jihatihi, daga fuskar, daga ɓangaren wancan, huwa wala budda, ba makawa sai ya cutu. Aksu ma ammalahu minhu, akasin abin da yake fata yake kwaɗayi daga abin. Duk wanda ya rataya zuciyarsa ga makhluki ya bar Allah, to ba zai ribaci abin da yake so ba. Shi yasa manzo Allah dangane da laya ya ce me? Man ta'allaka tamimatan, sai ya ce fala atamma Allahu lahu. Wanda shi aka tamima, tamima daga tamam ne, daga cika ne, ma'ana akwai tawaya cikin abin da yake so, sai ya sa laya dan yayi me? Ya samu cikar bukatarsa. Ko ba haka ba? Shine tamima, ma'ana tamima da larabci kenan. Sai ya ce kada Allah ya cika masa. Wa man ta'allaka wada'a fala wada'a Allahu lahu. Kaga ko menene sai aka rataye sunan da abin da ya rataya din. Saboda haka duk abin da ka rataye ka bar Allah kenan, ka riki wani Allah, to ba za ka samu buƙatar ka a cikin wannan ba. Allah sai ya hana ka buƙatar ka. Saboda me? Ai Allah din shi ya cancanta a riƙe, ba wani ba. To tunda ka riƙe wani, sai Allah kuma ya zare hannunsa a sha'aninka. Wancan zai iya biya maka buƙata? Ba zai iya ba. Saboda haka a ƙarshe asara ce, ba za ka samu abin da ke kwaɗayi ba. Fala budda an yukhzala min aljihati allati qaddara an yunsara minha, dole ya samu shine khazal, shine tabewa daga inda yake fatan ya samu nasara. Wa yuzammu, kuma a zarge shi, min haisu qaddara an yuhmad, ta yanda yake tsammanin za a yabe sai ya samu me? Sai ya samu zargi. Wa hadha aidan kama annahu sabitun bil qur'ani was sunna, ya ce wannan kamar yadda yake tabbace a cikin alqur'ani da sunna, fa huwa ma'lumun bil istiqra'i wat tajarub. Wannan tabbatacce ne a qur'ani da sunna, sannan a jarabce kuma a rayuwar yau da gobe ma abu ne tabbatacce, abu ne tabbatacce. Ma'ana Allah ya faɗa cikin alqur'ani ya ce duk wanda ya dogara ga wani Allah yayi asara, ba zai samu buƙata ba. Kuma annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. To yanzu mu koma rayuwar yau da kullum, duk wanda ya riƙe wani Allah yana yin nasara a rayuwa, a practical rayuwa zai samu abin da yake buƙata? Ba zai samu ba. Sai ya yi doguwar tafiya sai ya yanke, saboda ai wanda ya riƙa din ba zai iya cin masa ya bashi bukatarsa ba. Ka riƙi wani Allah cewa shine zai baka kariya, ya baka arziki, ya baka lafiya, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Saboda haka a rayuwa ma za ga hasara ake, duk wanda ya bar Allah ya riƙi wani Allah, to ƙarshen shi ba zai kyau ba, ba zai samu bukatarsa ba. Yace wannan istiqra'i da jarrabawa ya nuna ma'ana yau da gobe muna ganin haka a rayuwar mutane. Kala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izzan. Mushrikai sun riƙi aliha shine gumaka, dan me? Liyakunu lahum izzan, dan su zanto sun samu buwaya da ɗaukaka da wannan gumaka. Sai ya ce kalla, ba za su samu ba. Sai Allah ya kore, wallahi ba za su samu biyan bukatarsu ba. Kalla, sai ya ce sayakfuruna bi ibadatihim, in an tashi kiyama ma ababen bautar za su kafirce masu bauta musu. Wa yakununa alaihim zidda, za a zamo kishiyoyi, abokan gaba a ranar alkiyama. Saboda za su ce ku muka riga, su ce ba ruwanmu da ku, ba mu san ku ba. A duniya ba za su ba su izzar ba, a lahira kuma su zanto abokan gaba. Allah ta'ala wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaruna. Sai riki gumaka aliha, ababen bauta, dan su ba su agaji da gudunmawa, dan su ba su nasara. Sai Allah ya ce la yastati'una nasrahum, waɗancan ba za su iya taimakon su ba.
Wa hum lahum jundun muhdaruna, kuma a ranar alkiyama za a tsaye da su a matsayin wato wanda za su zamo su ne abokan gabar su ma. Za a tsaye da su a gaban Allah, zanto kamar runduna mai yaƙar su, a madadin su taimake su ma yaƙar su za su yi, domin za su barranta a gaban Allah su ce ba mu ba su. Saboda haka rataye zuciya ga wani Allah, riƙe wani Allah ba Allah ba, to asara ce, a ƙarshe ba za a samu abin da ake buƙata ba. Kenan bawa a rayuwar duniya yana so ya samu salama, ya samu sa'ada, ya samu wato nasara, ya riƙe Allah kaɗai. Shine duk abin da zai nema ya nema a wajen Allah. Haka annabi ya ga Abdullahi ibn Abbas sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce ya gulam inni uallimuka kalimatin, ko ba haka ya ce ba, zan koya maka wasu kalmomi. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta, in zaka roƙa roƙi Allah, in zaka nemi taimako nema a wajen Allah, ka nema a wajen Allah. Wannan yaro ne ƙarami fa, dan shekara 7, 8, 9, manzo Allah yake masa wannan nasiha dan ya zamo ya zauna a cikin zuciyarsa. Ka riki Allah, kar ka riki wani Allah. Malai ya ce alwajhu samin, kenan yana daga cikin sa'ada a rayuwar duniya da jin daɗi ka riki Allah shi kadai. In baka riki Allah ba kuwa, to duk fafutukaka a duniya sunanta me? Sunanta ƙarshe asara, ba inda zaka je. Fuska ta takwas, malai ya ce anna Allah ta'ala, Allah subhanahu wataala ganiyun karim. Mu sani Allah mawadaci ne, mai karamci, azizun mabuwayi ne, rahimun mai jin kai. Fa huwa muhsinun ila abdihi, Allah yana kyautata wa bayinsa, ma aghinahu anhu, tare da cewa Allah baya buƙatar komai a wajen bawa, amma yana kyautata wa bawa saboda Allah shi mawadaci ne mai karamci, baya buƙatar komai a wajen bayi, amma kuma sai ita kyautata wa bayinsa. Yace yuridu bihi alkhair, yana son alheri ga bayi, wa yakshifu anhu durra, yana yaye cuta ga bayi, la li jalbi manfa'atin lahu, ba yana yin haka ne ba dan wai ya amfana da bayin ba, shi baya buƙatar amfani min al'abd daga bawa, wala li daf'i madarratin, kuma baya haka dan ya kare kansa daga wani abu na cuta daga bawa, don bawa ba zai iya cutar da Allah ba. Bal rahmatan minhu wa ihsanan, duk abin da Allah yake wa bayi rahama ce da ihsani kawai, saboda rahmar Allah, saboda karamci da ihsaninsa. Fa huwa subhanahu wa ta'ala, saboda haka Allah ta'ala lam yakhluq khalqahu, bai halicci halitta ba, li yatakaththara bihim min qilla, dan su taimake su yawa, dan shi kadai ne yana buƙata a taya shi a zo a yawa, baya buƙata, ba dan wannan ba ne ya halicci halitta, a'a shi mawadaci ne. Wala li yata'azzaza bihim min zilla, Allah ya halicci duk halittar nan ba dan yana da kasawa ba su zo su taimaka masa, ba dan haka ya halicce su ba. Wala li yarzuquhu, ko su bashi arziki, Allah baya buƙata arziki, shine mai arziki. Wala li yadfu anhu, ko su bashi kariya, Allah baya buƙatar kariya a wajen kowa, shi mabuwayi ne, shi wato marinjayi ne akan kowa, baya buƙatar komai a wajen kowa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar arziki a wajen bayi. Wa ma uridu an yut'imuni, bana buƙatar ci da ni. Inna Allah, haƙiƙa Allah huwar razzaqu, shine mai arziki, dhul quwwati, ma abocin ƙarfi, almatin, mai tsanani, mai ƙarfi ne Allah, baya buƙatar komai a wajen kowa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa qul alhamdulillah, kace dukkan yabo da godiya na Allah ne shi kadai, alladhi lam yattakhiz waladan, wanda bai riki da ba, baya buƙatar da, me zai da da, baya buƙata. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya a mulkinsa, bai da abokin tarayya. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, bai da wani majibinci saboda kasawa. Allah bai halicci wasu bayi ya fifita zan yana buƙatar su taimake shi ba, a'a baya buƙatar wannan. Wa huwa subhanahu wata'ala, shi fa Allah ta'ala la yuwali man yuwalihi min adh-dhulli, da ya ce yana da waliyai, yana son waliyansa, ba wai waliyan dan su taimake shi ba ne, ba wai dan zai amfana da su ba ne, a'a Allah ne ya ga dama ya zaɓi wasu bayi ya ce wannan masoyana ne kuma ina son su, ba dan za su yi masa komai ba, a'a shi yayi haka dan kansa. Kama yuwalil makhluq al makhluqa, ba irin mu ba ne. Misali idan na ce ina jibintar wani, ina son wani ko ina raɓar shi, ai ba banza ba, sai dan wani abu, ko ba haka ba? Wataƙila dan ya taimake ni in na shiga halin kakanika, dan yayi kaza, dan yayi kaza, ko dan ma in samu ambato cewa ai ina hulɗa da wani, shi kadai ma sai ya ce masha Allah. Kaga wannan shi ma wani amfani, shi Allah baya buƙatar wannan a wajen kowa, baya buƙatar wannan a wajen kowa. Yace wa innama yuwali awliya'ahu ihsanan, yana da waliyai ne, ya riƙe su waliyai saboda ihsani. Yace ina da waliyai inji Allah, yana da bayi da Allah yake ƙauna, waliyansa.
Me yasa Allah yake ƙaunar? Dan su yi masa amfani? A'a, baya buƙatar su. A'a, shine saboda karamcinsa da isani ya zaɓi mutanen kirki, ya ce wannan bayin nawa ina ƙaunar su, waliyena ne. Wa rahmatan wa mahabbatan lahum, kuma saboda rahamarsa, saboda ƙauna ga bayinsa, shi yasa ya haka. Yace wa ammal ibad, amma bayi, fa innahum kama qala ta'ala, su bayi kamar yadda Allah ya ce ne, wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Shi Allah mawadaci ne, bayi fa mabukata ne, matalauta. Fahum li fakrihim wa hajatihim, saboda bayi suna da talauci da buƙata, innama yusinu ba'dhum ila ba'd li hajati ila zalika. Idan kaga akwai hulɗa tsakanin wane da wane, to akwai dalilin da yasa ake hulɗa, dan a amfana da juna ne. Watakila zai taimake ka, zaka taimake shi, kuna harka ɗaya, kuna akwai dai dalilin haɗuwa, ba dan banza ba. Wantifa'ahu bihi ajilan aw ajilan, ko dai dan amfanar juna, ko a yanzu ko an jima. Walaula tasawwuru zalika nafa, ba dan wannan tunanin amfanuwa da juna ba, lama ahsana ilaihi, da wani bai hulɗa da wani ba. Duk wanda kaga ya riki wani na kusa, to wallahi ka bincika ka ji akwai wani abin da yasa yana ji wani zai iya amfana ta ne. Dan yanzu ba al'adar mutane kenan bayan suna cewa in ka ce ya ce to yana bani abinci ne, me yake mun? Okay, ashe sai yana ma. Okay, ashe dan baya ma kuma shi yasa ba ruwanka da shi, amma da yake yana ma shi yasa da ruwanka. Dama haka ɗabi'ar ɗan adam take, duk wanda ga ya rabu wani to ka bincika ka gani akwai wani dalili. Haka malam ya ce, kuma haka ɗabi'ar take, ko ba haka ba? Sai yake cewa fa huwa fil haqiqati, a bisa haqiqa shi ɗan adam innama arada al-ihsana ila nafsihi, duk yayin da ya nemi hulɗa da wani yana son amfani ne dan kansa. Wa ja'ala ihsanahu ila ghairihi wasilatan, kuma in yi wani ihsani yayi haka ne dan ya mai da shi wasila, wato hanyar da wa tariqan da hanya ila husulin naf'i zalika al-ihsan ilayhi. In ya maka gobe so yake shi ma kayi masa, shine hikimar. In dai dan adam ya amfana da kai, so yake shi ma goban nashi ya taso ya amfana da kai, kai masa. Haka ɗabi'a. Amma Allah fa, Allah baya buƙatan komai a wajen kowa. Yace fal makhluqu la yaqsidu manfa'ataka bil qasd al awwali, duk wanda kaga yana ƙoƙarin rabaka to ba yana so ya amfana da kai ba ne a mataki na farko. Wa inna ma yaqsidu intifa'ahu bika, so yake ya amfana da kai. War rabbu ta'ala, amma shi Ubangiji ta'ala, inna ma yuridu naf'aka, so yake ya amfane ka, lan tifa'uhu bika, ba ya son komai a wajen ka. Shi me za ka yi mai to? Allah baya buƙatar komai a wajen ka. In ya ce ka kusance ni da ayyukan alheri dan ka samu alherinsa ne, so yake ya amfana da kai, shi kuma baya buƙatar komai a wajen ka. Fa innahu, ya ce wa zalika manfa'atun mahdhun laka, Allah idan ya soka amfanin naka ne kai kadai, kai ba za ka yi wa Allah komai ba, ba abin da zai amfana da kai. Khalisatun min al-madarrati, sannan amfanin da zai zo daga Allah wajenka amfani ne tsantsa, babu cuta a cikinsa. Bi khilafi iradati al-makhluq nafaka, sabanin dan adam in ya amfanar da kai to ko shakka babu so yake karama masa fiye da abin da kai masa. Fa innahu qad takunu fihi madarra alayka, in yi ma amfani so yake ma wata amfanin ya mai da shi cuta a kanka, domin yana so ne ya cutar da kai da wannan amfanin dan ya goranta maka. Ba cuta ba ne wannan? Cuta ce. Yace walau bi tahammuli minnati, ko da yi maka gori ko ai ya cutar da kai, da ya ma alheri kuma ya goranta maka, to ina daɗin alherin? Babu daɗi. Sai ka je alherin koya yake kuma ya zamo cutarwa. Malai ce fata dabbar hada, duk maganar da malam yayi ka sa ta a hankali, kai tadabburi, ka lura da wannan magana. Fa inna mulahazataka, in ka lura da wannan, tamna'uka an tarjuwal makhluqa, zai sa ka kaurace wa ababen halitta, zai sa ka cire zuciyarka daga rataya da ababen halitta, aw ta'amulahu duna Allah, ko ka riki ababen halitta ba tare da manufa ta Allah ba, aw tatluba minhu naf'an aw daf'an, ko ka kaunaci amfani ko tsare cuta daga abin halitta, aw tu'alliqa kalbaka bi, ko ka rataye zuciyarka ga abin halitta. Fa innahu yuridu intifa'ahu bika, duk wanda ka riƙa ba Allah ba to sai dai shi ya amfana da kai, la mahdha naf'ika, ba kai ka amfana da shi kawai ba. Lokaci ya kawo kai kuma muna da abin da ya rage kaɗan ne ƙarshen babin, to ban sani ba ko za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba sai mu ƙarashe wannan bayani da malam yake mana. Idan mun lura yana ta ƙoƙari ya haɗa mu da Allah ne, cewa mu koma ga Allah kawai, nan abin nan ɗin yake. Mu ƙarasa, to bari mu gani ko za mu iya kammala da wuri. Alwaju tase, fuska ta tara, annal abda, cewa bawa, la ya'lamu maslahataka. Idan ka riki bawa ma a matsayin masoyi, a matsayin abin rataya, to ai shi bai san maslaharka ba.
Hatta yu'arrifuhu Allah ta'ala iyaha, sai Allah ya nuna masa maslahar kafin ya gane ma. Wala yaqdiru ala tahsili halaka, kuma in ma ya san bukatarka ba zai iya amfanar da kai ba hatta yuqaddirahu Allah alaiha, sai Allah ya bashi iko, ko ba haka ba? Wala yuridu zalika hatta yakhluqa Allah fi iradata, ya ma amfani ka din ba zai nufa ka a zuciya ba sai Allah ya halicci irada din, nufin wa mashi'a da sanya taimake ka din. Fa'ada al'amru kulluhu liman ibtudi'a minhu, kenan al'amarin yana hannun waye kenan? Allah. Yanzu misali idan ka je wajen wani kana so ya amfanar da kai, can nake sai Allah ya ga dama zai sa cewa wani ya ji ma zai amfanar da kai din, ko ba haka ba? Sannan sai Allah ya bashi ikon ma ya baka. In Allah ya hana zai baka? Kenan duk al'amarin yana hannun waye kenan? Allah. Wa huwa allazi bi yadihi alkhairu kullu, duk alheri a wajen Allah yake. Wa ilaihi yurja'u al'amru, yarji'u al'amru kullu, komai zuwa ga Allah yake komawa. Alwajhu al'ashir, fuska ta 10, anna ghalibal khalqi, mafi yawan halitta, innama yuriduna qada'a hajatin bika, in kaga ya zo kusa da kai so yake ya amfana da kai. Wa in adarrahu dhalika bidinika wa dunyaka, koda wannan zai cutar da duniyar ka da lahirarka, shi dai ya samu buƙatar sa a wajenka, ba ruwan shi. Fahum, su bayi, innama gharaduhum, buƙatar su qada'u hawaijihim, kawai su samu buƙatar su, walau bi madarratika, koda kai zaka cutu. Ba haka ba ne? Yana cewa ba ni, ba ni, koda zai kare ba zai ce dai cewa ba ni ba. In ka ce ya kare sai kowa ya juya yi tafiyarsa. Ka ce to dawo ka taimaka mai, ce a to ai shi ke magana ta kare, kai yanzu ka je ka ta kai ma, ka je ka sayar da za ka yi da kai. Shi amfanin kawai yake so, kamar yadda yanzu ake yi a rayuwa. Ma'ana za ka ga misali irin abin da yake na al'ada, a ce za ka yi aikin gwamnati ko kana shekara misali 18, 19, tunda bisa al'ada ma ba aikin gwamnati sai an ɗan fara shekaru, shekara 20 da kaza, 30 da kaza. Sai a ce to in kai shekara 30 kuma an kare ka yi 60, to 60 yanzu za ka fara rayuwa sabuwa. 30 kawai za a riƙa baka albashi, za ka yi hidima. Kenan duk amfanin rayuwarka ya kare a lokacin da kake da me mammora. Kana yin 60 yanzu kai ka zo ƙarshe, sai a ce to je kuma ka san yadda za ka yi da rayuwarka, ka je ka sake sabuwar rayuwa. A lokacin kuma ka makara, a lokacin za ka fara sabon gini a 60, ka je kasuwa ko sana'a ka yi me. To amma kaga wannan shine dan adam so yake amfana da kai. In ya gama amfana da kai sai ya ce to shikenan je ka ƙarasa ka san yadda za ka yi da rayuwarka. Saboda haka war rabbu ta'ala, amma shi Allah ta'ala inna ma yuriduka laka, so yake kai ka amfana, ka bi shi dan ka amfana kai kanka, ba dan ka amfane shi ba. Inna ma yuriduka, yana son ka ne dan ka amfana da shi Allah din, ka samu amfani, ba shi dan shi amfana da kai ba. Wa yuridu al-ihsana ilayka, yana so ya yi ihsani gare ka, la li manfa'atihi, ba wai dan ka masa amfanin komai ba, shi baya buƙatar komai a wajenka. Wa yuridu daf'a ad-darara anka, kuma so yake tsare ka daga cuta. Da ya ce kada ka yi zina, kada ka sha giya, kada ka yi ka ci riba, kada duk saboda me? Duk wannan cutar kanka za ka yi da shi. In ka yi ba Allah kake cuta ba, a'a akwai cutarwa gare ka duniya da lahira. Sai ya ce kar ka yi. Allah ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka sada zumunci, ka yi kaza. Dan me? Amfanin ba Allah ne, kai ne zaka amfana, ya baka lada, ya baka aljanna. Kaga kenan duk abin da ka yi na amfani dan kanka ne, abin da ya hane ka kuma dan kada cutar ta dawo kanka ne duniya da lahira. Sai ce fa kaifa tu'alliqu amalaka wa raja'aka wa khawfaka bi ghairi. Ta yaya kai bawa zaka rataya amalaka, gurace guracenka, wa raja'aka da fatanka, wa khawfaka da tsoronka, bi ghairi da wani Allah. Duk fa Allah ne komai. To amma dan Allah ya muke barin Allah mu koma wajen Allah? Sai ai malam yana mamaki, ka duba dai bayanin da yayi cewa dukkanin waɗannan bayani komai yana hannun Allah ne. Da ka koma wajensa duniyarka da lahirarka duk a hannunsa suke. To dan me kake ƙyale Allah ka koma wajen wani Allah? Wato wannan abin mamaki ne. Kenan yana nuna dan adam lalle yana da ƙarancin hankali, yana da ƙarancin fahimta. In mutum yana da hankali da fahimta, ai sai ya bar komai ya koma ga Allah. Komai hannun Allah yake. Kana son arziki wajen wa yake? Allah. Kana tsoron talauci wajen wa zaka nemi tsari tsari? Allah. Duk abin da kake so na alheri yana wajensa, duk abin da kake tsoro na sharri shine zai tsare ka daga wannan. So abin da yake gaya mana, mu koma wa Allah baki ɗaya ka cokan. In mun yi haka to za mu samu sa'ada da lazza da ni'ima a rayuwar duniya, sannan kuma da rabo a lahira. Allah ta'ala ya ba mu ikon kwatantawa, ya mana afuwa bisa kurakuran mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.